Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Captain Ibrahim Traore a tafiyan shi, abu guda wanda baya bari wai wani ya zo ya mushi wasa da shi shine tsaron ƙasa. Duk wanda ya tado wata tarzoma ko kuma yake neman ya kawo musu tangarɗa, yana kautar da shi. Cikin labarin limankin da aka kama da mutanen shi. Da kuma cewa Nigeria da ƙasar Isra'ila ƙara ƙarfin alaƙa, kamar yadda kuka ji, ƙasar Isra'ila, ƙasar Yahudawan nan. Daga wajen shi, shi kuma shugaban ƙasar Benin, sabon shugaban ƙasar Benin, Romuald Wadagni, ya yi wani abu a kwana 4 kawai da aka ɗora shi mulki, wanda a cikin duka ƙasashenmu na Francophone da Afirka tamu ta yamma gaba ɗaya ba a taɓa yin shi ba. Da labarun General Tumba, ministan cikin gida. Da farko dai, 'yan uwanmu 'yan Nijeriya, yau kenan shugaban ƙasar Nijeriya Bola Tinubu Ahmad ya cika shekara 3. Menene ra'ayinku a shekara 3 nan ta Nijeriya? Mu haɗu da ku a comment section ku faɗa mana, ya kawo ma Nijeriya alheri, ya yi wani gyara, ko kuma menene ra'ayinku a shekara 3 da Bola Tinubu Ahmad ya yi, kuma ma yana neman aje takara, kar ku manta. Burkina Faso da Captain Ibrahim Traore. Mun gani kahin sallah da kwana 1 da aka kama shahararren limam da suke kiran shi Imam Kindo, wanda imam ne shi yana cewa ɗan sunna ne, amma ya yi wasu maganganu wanda sun taɓa musu tsaro a Burkina Faso, kuma sai aka kama shi. Mun ga har da wasu mutanen shi suka yi to suka zanga-zanga. Hukumar Burkina Faso ta kama kusan mutum 80, wanda kuna gani a cikin wannan bidiyon mutane 80 kin nan, don kusan da cewa hukumar Captain Ibrahim Traore batta wasa, duk wanda ya kawo mata tangarɗa suna kautar da shi ko kuma su bashi darasi na kirki. Mutum 80 kin nan da aka kama a bidiyon da kuke gani, an je ana sa su su koyi yadda za su yi tsaro, su je su ma su kama aiki tare da jami'an tsaro a tsare ƙasa, don su ɗauki darasi kuma su ba saura darasi. Wani abu ne da Captain Ibrahim Traore ya sa na cewa a ƙasan shi tsaron nan ba kayan wasa ba ne, bai san aboki ba, bai san ɗan uwa ba. Duk wanda zai kawo cikas a tsaro a Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore da hukumar shi suna maganin su. Na biyu kuma, 'yan ƙasa yanda suka gani na cewa da gaske ne Ibrahim Traore yake, sai suka goya mushi baya. Kama liman kinan da aka yi da kama mutum 80 kinan da aka yi, duka 'yan ƙasa sun goya baya na cewa don tsaro ne. Har babban masallaci a cikin Wagadugu, capital kin Burkina Faso, babban masallacin 'yan sunna, sun rihe shi. Kar ku ce wai wani abu ne na ƙuntatawa musulunci da sauransu, a'a. Musuluncin mu ya nuna mana da cewa mu kare ƙasarmu, mu yi aiki da addinin mu, mu yi aiki da mumbarin mu don mu kawo tsaro, ba don mu kawo wani cikas ba. Kenan ba zancen ƙuntata ma addini ba ne. Captain Ibrahim Traore musulmi ne, practical mai aikata musuluncin shi. Wannan zancen tsaro ne da Burkina Faso ba san wasa da shi ba. Idan mun je Benin da sabon shugaban ƙasansu ya sa wata matashiya yarinya, shekarunta bai wuce 30 da wani abu ba, ta kai shekara 40 ba, wanda ita ma matsayinta kaftan ce a soji, Kaftin Albert Tupe, ta zamanto ita ce mai kula da tsaron shugaban ƙasa. Da Faransai suna cewa chef de camp, a Hausan gargajiya zan mu ce dogari, kamar ita ce kenan dogari ta farko, mataimakiyar shugaban ƙasa a harkan tsaron Benin. Wannan makamin ba a taɓa ba mace shi ba a Afirka tamu ta yamman nan gaba ɗayanta. A farko ne wannan matashin shugaban ƙasan Benin ya yi shi. Abu ne na tarihi wanda aka yi to ana jinjinawa na cewa da alamu cikin kwana 4 dai kam, tun da wannan tafiyan shekara 7 ce, amma farkon tafiya da alamu na cewa Wadagni nan, tunda mun ga hukumar shi ya sa sababbin mutane masu experience, kuma yanzu sai muka gani na cewa ya ɗauko matashiya soji, ya ba ta makami mai matuƙar muhimmanci a cikin présidence, ta kula da tsaron shi, ta kula da sasantawa da zai riƙa yi tsakanin shi tare da sojawa. Wannan makami ne mai matuƙar muhimmanci wanda abu na farko ya zamanto cewa mace ce ta farko da aka ba wannan makamin a cikin duka tarihin Afirka ta Yamma, kuma matashiya. A discours kin shi, Wadagni ya ce yana ma matasa alƙawali da za su ba su aiki ta yi. Cikin alamu ne wanda na cewa ya zo ne da gaske gyaran Benin. Muke fatan a da gasken ya zo gyaran Benin, kuma ya gyara har alaƙan shi da makwabta, musamman ma tsakaninmu da Niger da Benin. Muke fatan mu gani alaƙa ta dawo mai kyau fiye ma da da, har ma a buɗe frontier a ci gaba da kasuwanci, don alheri ya riƙa shiga tsakanin juna, tsakaninmu da Niger, kuma 'yan uwantaka wanda bata taɓa cirewa ba ta ƙara ƙarfafuwa a wannan shekara 7 kin na shi sabon shugaban ƙasar Benin. Daga General Tumba, ministan cikin gida, mun gani ya tafi babban taro da aka yi shi a ƙasar Rasha. Taro ne da aka yi shi na tsaro tare da halartar manya-manyan ma'ilmanta da manya-manyan hukumomi na ƙasashe daban-daban, wanda Conseil de Sécurité na ƙasar Rasha shine ya tsara wannan taron. Ministan mu General Tumba, ministan cikin gida, ya tai wannan taron. Muke fatan, musamman ma yanzu da muke neman mu ƙara ƙarfafa tsaron mu, da muke ƙara alaƙar mu da ƙasashe, kuma ita kanta Russie da muke neman ta zama mana partenaire na kayan tsaro, muke fatan to insha Allah a wannan tafiyan da General Tumba ya yi a Rasha za a sa yarjejeniya ko kuma za a yi ma saye-saye na kayan tsaro don su zo Nijar a ƙara ƙarfafa tsaronmu cikin Nijar da ƙasashenmu na AES, don insha Allah dai duka wani ɗan ta'adda mu kawo ƙarshen shi, ya zamanto cewa tsaro ya tabbata 100% a ƙasarmu Nijar da ƙasashenmu na AES da Sahel ma gaba ɗaya. A ƙarshe, Najeriya da ƙasar Isra'ila. Ministan harkokin wajen Najeriya ta sa hannu tare da ambasadan Isra'ila a cikin Najeriya. Idan ba ku sani ba, akwai jakadan Isra'ila a cikin Najeriya yana aikin shi. Suka ce sun sa hannu ne a yarjejeniya da za su yi mu'amala ta harkan bunƙasa arzikin noma, sannan kuma da lafiya da kuma da tsaro. Noma da lafiya duka wannan abubuwa ne, tunda in kun tuna kwanakin baya Faransa tana zancen a riƙa ba ta bayanan lafiya, ita ma Amurka, duka irin wasu leƙen asiri ne da za a riƙa ma mutane na wurin wai a riƙa cewa harkar lafiya, ko kuma har ma a riƙa kawo mana wasu cuta a riƙa sa ma 'yan uwanmu. Allah dai ya kiyaye. Nan yanzu zancen tsaro. Ƙasar Isra'ila mun san da cewa a cikin duka duniya, wanda Turawan da kansu sun kore mata baya, ƙasa ce wanda ta nuna ita bata san zaman lafiya ba, bata san adalci ba, ƙasa ce wanda batta ma ruwanta da wai mu ma 'yan Afirka. Yaƙin nan da ya fara na Isra'ila da ƙasar Iran, lokacin da Iran ta yi ta musu bama-bamai, Afirkawa a Isra'ila hana su shiga ƙarƙashin ƙasa wurin ɓoyewa aka yi, sai daga baya bayan Allah ku gani wai wurin ƙasan can ƙasan ƙasa inda hanyoyin motoci suke bi, nan ne suke ƙoƙari su ɓoye. Ƙasar Isra'ila bata san zaman lafiya ba, bata san musulunci ba, bata san wani mu'amala ba, amma dai hukumar Tinubu ta zaɓa na cewa ƙasan wanda yau ta shekara kusan 3 tana ƙona mata da yara a Gaza, Tinubu ya zaɓi ya ce wai su yi mu'amalan tsaro, wai abokanin kirki ne. Wannan dai abu ne da ya shafi ku 'yan Najeriya. Muke fatan alheri, ko ma da su wane ne ake mu'amala ya zo a cikin ƙasan ku, mu ma a cikin ƙasashen mu muke fatan alheri, kuma Allah ya shirya duka shugabanninmu don su riƙa yarjejeniya da mu'amala masu kyau ga ƙasashen mu, ga 'yan ƙasa, wanda za su kawo mana amfani, su nisance mu daga duka wasu tarzoma da wani tashin hankali da wasu cututtuka wanda a da gaske ne ƙasashen Turawa suna kawo ma ƙasashen Afirka. Ƙarshen labarunmu kenan na yau, insha Allah sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Barkanku da sallah har yau. Allah ya kama mana kuma insha Allah Allah ya samu dace.